Gaskiyar Lamari, littafi na 10, alhamdulillah. To alhamdulillah, ga mu dai a cikin littafin Gaskiyar Lamari kashi na 10. Sai dai in ƙara miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, maƙagin halitta, maƙagin sammai da ƙasai, tsira da aminci ga abban Fadima binta Zahra Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da zuri'ar gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Har kullum kuma abincin ƙaho na ƴan uwana ne. Har kullum kuma sai dai in ce Ubangiji Allah ya haɗa kanmu, ya ƙara mana ƙaunar junanmu, ya ba wa iyayenmu lafiya da ɗaukacin al'ummar musulmai baki ɗaya. A madadina ni ɗan Hamza, tare da mutanen da suke tare da ni da abokan aiki na, zan iya ce muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga Nana Aisha na rashi da ta yi, babban rashi, wato rashi na mahaifiya. Allah ya jiƙanta da rahama, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu a gare ta, Allah ya sa annabi ya san da zuwanta. Ubangiji Allah ya haskaka makwancin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa aljanna ne makoma don alfarman al'arshinsa da kursiyunsa. Amin summa amin. Haka zalika kuma ni ɗan Hamza ina mai neman afuwa ga duk wanda na ɓata masa ko kuma na masa kuskure. Haka zalika kuma duk wanda ya ga wani kuskure ko kuma gyara ya yi mini, ɗan adam ajizi ne. Haka zalika gyara ko ƙorafi, a koyaushe hanya a buɗe take. Aljannar ku kuke nema ƴan uwa mata, ina nufi a wajen mazajen ku kenan fa. Sai sun yarda za ku shiga, haka zalika sai sun lamunce. To ku kuma mazaje ku ji tsoron Allah, ku yi musu adalci ba don halayyarsu ba. Ubangiji Allah ya saka wa iyaye mata da alkhairi. Allah ya yi mana tsari daga duk wani abin ki, Allah ya yi mana tsari daga fuskantar kowane irin ƙalubale na rayuwa, ya tsole idon makiya daga kan masoya da kuma duk al'ummar musulmai baki ɗaya. Soyayya fa abar nema ce, ‘yar uwa, ɗan uwa. Na gode ƙwarai da gaske masoyana. Allah ya bar ƙauna, da bazarku nake taka rawa. Haka zalika ƙiyayya kuma a bar gudu ce. Allah ya raba mu da sharrin maƙiya na fili da na ɓoye. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharrin ma khalaqa. Ya Allah, Allah ga mu gare ka. Allah ka tsare ni da tsarewarka, ka kula ni da kulawarka, ka kare ni da kariyarka, ka tsare al'ummar musulmai baki ɗaya, ka tsarkake mana zukatanmu. Na gode ƙwarai. Ga mu a cikin littafin Gaskiyar Lamari, littafi na 10, wanda ya samu rubutowa daga Nazifa Sabona She Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka. Littafi mai taken Gaskiyar Lamari, ga mu cikin na 10. A halin yanzu mun zo matakin ƙarshe na labarin Gaskiyar Lamari. Domin daga 10, ina ga abin da ya rage min a gaba ba zai wuce biyu ba ko ɗaya. Don duka duka labarin Gaskiyar Lamari ba na so ya wuce 10, 11 ko 12. To idan ya tsaya a 11 alhamdulillah, in ya kai 12 a yi sauraro lafiya. Ya yi ƙasa da kansa, zuciyarsa tana tunanin wani irin hukunci ya dace ga matar nan tasa. Dadi ya ɗago yana kallon Mami, duk dauriyansa sai da hawaye suka zubo masa daga idanunsa. Cikin rawar murya ya ce, Dija, ta yaya aka yi kika yanke wannan hukunci bayan baki tabbatar ba? Na tabbatar, ta yi magana bayan kaf annorin fuskanta ya ɗauke. Ta fara ba su labarin abubuwan da suka wanzu a lokutan baya, har da sanadiyar ciwon Munira da sanda take yi wa Amar. Daɗi ga baki ɗaya ya hau kansa da faɗa, faɗi yake yi, ta yaya, ta yaya Ahmad za ka rufe mini wannan tarin matsaloli yanzu? Me gari yawa ya kenan, me yasa kai mini haka? Dan ta muni ba, na tabbatar da ta san halin da 'yar uwanta take ciki, za ta iya bar mata shi. Ni duk da na san da wannan matsaloli da ba zai auri kowa ba a cikin su. Lallai kuwa da sai dai ya auro bare. Yanzu ba ga irin ta nan ba. Ya kuke so mu kalli duniya? Ta ya kuke so duniya ta kalle mu? Mu masu wannan baƙin labari, ƙanwa ta kashe yarta sakamakon tana son mijin yayarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Daɗi ke maimaitawa kenan, lamarin da ya zagaya gaba ɗaya, lamarin nan sai ya zagaye gaba ɗaya ƙasar nan idan ba mu yi wasa ba har ƙasashen ƙetare. Da tun farko an yi wa abin tufkar hanci da hakan ba za ta faru ba. Babu wanda ya isa, babu wanda ya bashi amsa sakamakon kukan da ya yawaita a fuskokinsu dukansu. Allah sarki. Ba ita kaɗai ba, ba ita kaɗai ba ce abin zargi, amma ma abin zargi ne. Momi ne ta yi magana cikin muryan kuka, Cikin matuƙar tashin hankali suka ɗago suna kallon ta sakamakon jin maganan kamar saukan aradu. Momi ta ɗago kai tana girgiza kai, dole shi ma ya zamo abin tuhuma. Ta fara ba su labarin abubuwan da ya faru, abin da ta sani. Daɗi Kabir ran shi ba sai fara faɗa kamar mai dama masifaffen mutum ne sosai, balle kuma ya samu abin yi. Haƙiƙanin gaskiya kun cuce ni, kun cuce ni, kun cuci kanku, inda kuka san da wannan kundumammen lamarin amma kuka ɓoye min shi, ba ku sanar da ni gaskiyar lamari ba. Haka zalika ne ma ina mai sanar da ku muna nan a cikin littafin Gaskiyar Lamari, littafin Nazifa Sabo na Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka, littafi na 10, muna nan a matakin ƙarshe. Abba ne ya yi magana, shi ya sa tun farko na ce a bar maganan nan. Wannan mai taurin kan ta ce min a fidda ita, ba dole a fitar da ita ba, tunda tana son ta wanke ‘yarta daga cikin masifan da kai ka kasa hango mata na haƙƙin ran da ke kanta. Ka san haƙƙin rai kuwa? Ka san haƙƙin rai? Ta yi daidai, hakan shi ya kamata ta yi. Ni da kai a halin yanzu za mu yi wa police station waya mu sanar da su, za a zo a tafi da Munira da kuma Amar a je a tuhume su. Haka zalika daga can kuma za a tura kotu sai inda gaskiyar lamari ta bayyana. Abba ya ce, amma yaya kana gani idan muka yi hakan hanya ce mai bullewa? Mu da kanmu za mu daɓa wa kanmu wuƙa kuma a cikinmu inda ba za mu rayu ba. A zafafe ya ce, to shine me? Abu ɗaya kake gudu, wato surutun mutane. To ka mai da hankalinka, kada ka ji kunya a duniya, ba ka tunanin kunyar lahira ta fita duniya? Menene amfanin rufa musu asiri alhali gaskiya ta bayyana ƙuru-ƙuru? Su ma a sauke musu laifin da yake kansu kawai da domin su mutu. A kan su mutu kafirai, tunda dukansu baligai ne, gara a yi musu hukunci. Daga haka ya kira waya police station ya ba su adres ɗin gidan da suke tare da sanar da su a zo a kama masu laifi. Duk abin da yake yaran nan suna cikin gida ba su sani ba, kamar da yana ɗakinsa bai san wainan da ake toyawa ba, har zuwa lokacin da daɗin su ya aika aka kira su. Munira dan dama sanye take da hijabi, daɗi ya ce ta zauna kawai a haka. Amar ma da ya zo cewa ya zauna. Suka zauna a gaban iyayensu ba tare da sanin dalili ba, sun lura fuskan iyayen nasu duka kuka suke yi saboda hawayen da yake. Tsawon minti 20 suka yi kafin su ji jiniyar 'yan sanda ta karaɗe wajen gida. Dadi ne ya miƙe tare da cewar ku tashi mu tafi. Zaro ido suka yi suna kallon su cike da mamaki. Amar ya ce, daɗi lafiya, ina kuma za mu je? Dadi ya haɗar ya ce, police station za mu je. Amar ya zaro ido ce, police station kuma daɗi? Tunda issue ɗin na gida ne, ai da an barta mun gama a nan, mun gama ta a gida. Wani kallo daɗi ya zabga masa, kana zaton kai ɗin zaka tsallake ne? To ko a kai kanka abin zargi ne. Mominka ta kafa mana hujjoji, ta faɗa mana tuntuni, da ta faɗa mana da wuri da ba haka ba. Ta gano kai ma kana son mu ne ba, don haka babu wanda zai kana son mu ne raka amin, don haka babu wanda zai tsallake zargi daga cikin ku. Cikin wani irin razanannen kallo Amar yake kallon su yace, Abba ka gaya masa ni babu ruwana, tunda ba a tabbatar da wata shaida da zai nuna ina son ta ba. Duk hasashen momi ne, ta yaya zan so ta alhali ina son yayarta? Ta yaya kuke zato zan iya kashe matata? Dadi ne ya watsa masa wani uban mari da harara. Ita kai ta ya kake tunani za ta kashe yar uwanta idan kai ka kafa wannan hujjar? Menene yasa ba za mu yarda da ita ba? Ku tashi mu tafi police station, idan kuka je za ku yi bayani, idan ba kuna so asirin ku ya gama taunuwa ba. Munira cikin wata bakar zuciya da bata san tana da ita ba ta yi hanyar waje, ita da kanta ba za ta ce ga inda take cilla kafarta ba. A yanzu kan tafi buƙatar mutuwanta fiye da rayuwarta. Za ta shige mota, za ta shiga motar kawai ga baki ɗaya. Daɗi ya ce, ki zo nan mu tafi. A yanzu kan tausayin Munira yake ji fiye da ma'amar. Kuka take sosai har aka isa police station. Ofishin DPO aka kai su. Abba da Dadi suna tsaye inda suka sanar da suka zauna suka sanar da shi issue da ke faruwa na gida ne, abinda suke so a tuhume su domin gano gaskiyar lamari. DPO ya yi musu alkawari insha Allahu case ɗin nan za su tafi, zai tafi yadda ake buƙata, amma za su riƙe Munira da Ammar sai abin da hali ya yi. Suna komawa gida, Aisha da Mamma kuka suke tare da tambayar dalilin tafiya da aka yi da ‘yar uwarsu. Babu wanda ya musu amsa, ya ba su amsa sakamakon yanayin da zuciyoyinsu ke ciki. Tabbas al'amarin nan yana da matuƙar ciwo. Abin da ni dai ɗan Hamza sai dai na ce Na san wasu da dama sun fara cece kuɗe da yamuɗiɗi akan wannan al'amari. To afuwan masu sauraro, komai zai tafi yadda ake so. Abin nema dai sai an gano gaskiyar lamari akan makashin mu ne ba. Wannan dalili yasa dole sai an kai su hukuma. Sai ku daure mu ƙarisa mu ga me zai faru.
Yayan Muniba.
Wannan kenan. Bayan kwana 3 da zuwan su police station, zuwa wannan lokaci labari ya fara bazuwa a dangi an kulle Amar da Munira a prison ba tare da sanin dalilin kulle su ba. Dangi da dama sun fara hasashe. Labari ya isa kunnen hakimi da yake shine kakarsu. Da matuƙar tashin hankali da damuwa ya sa aka kira masa 'ya'yansa duka, Ahmad da Kabir. Daga nan suka zo falonsa, ya tambaye su gaskiyar lamari. Faɗa ya musu sosai ba tare da ya tsaya sauraron su ba akan me ba su sanar da shi ba tun yaushe sun yi girman da za su ɓoye masa wani abu kenan. Ya ci gaba da yi musu faɗa, za ku sanar da ni ko sai na ci muku mutunci? Dadi Kabir ne ya zurfafa komai, zufa ne ke zubo masa, ya fara bayani wa hakimi labarin yadda abubuwa suka kasance. Hakimi ya ji wani irin tashin hankalin da ya zo mishi har ya gaza furta komai tsawon lokaci, yana jan numfashi kafin ya miƙe ya shige ɗaki. Al'adarsa kenan mafi yawancin lokuta idan ransa ya ɓaci sai dai ya kaɗaice a ɗaki gudun kada ya zartar da hukunci ba a hayyacinsa ba. Shi yasa yakan bari zuciyar shi sai ta lafa kafin komai. Jikinsu a salubi suka bar gidan. Sai kashe gari da safe ya yi wa Dadi Kabir waya akan su zo su kai shi police station ɗin nan. A hanya ma faɗa yake yi wa Abba akan menene, don me ba za a fasa bashi ko ɗaya ba, tunda dai an fahimci abin da ke faruwa kenan, duka sun faɗa a tarkon son shi. Kuskure ne wannan. Abba dai bakin magana ba shi da shi illa tsilli tsilli da ya da ido kawai. Lokacin da suka je station kuwa sun tarar da Munira gaba ɗaya ta fita a hayyacinta. Shi ma Amar duk tambayar da aka yi musu amsa ɗaya suke bayarwa, ba su bane. Haka yasa hakimi ya zo ya buƙaci ganin su, aka ba shi dama, inda ya ƙura wa Amar ido yana son gano gaskiyar lamarin. Bai hango komai ba, haka yasa cewa Amar, dube ni na. Amar ya ɗago da idonsa da ya jajir, alamun ransa a ɓace yake. Hakimi ya ajiyar zuciya. Amar, ka sani idan ka ɓoye min ba za ka ɓoye wa Allah ba, kuma wallahi kunyar lahira da ita gwara ta duniya. Kada ka ji kunyar faɗa mini gaskiya, domin duk ɗan adam ajizi ne, babu wanda baya kuskure, babu wanda yake ƙetare laifi sai wanda Allah ya tseratar da shi. Don haka kada ka ji shakkar faɗa min gaskiya. Wani gumi ne ya keto wa Amar bayan ya gama jin abin da hakimi ya ce. Hakan ne ya sa ya nuna mishi, wato hasashe ya nuna yanzu shi aka fi zargi kenan idan hakimi bai bar kansa ba. Hakan ne yasa ya ce, wallahi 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 tallahi billahi lazi ba ni na kashe ta ba, kuma ko kaɗan ba ni da hannu a cikin kisanta, ba ni na kashe ta ba. Hakimi ya yi shiru yana dubansa kafin ya ce shi kenan, Allah ya kyauta, ya amsa da amin. Bayan ya gama ne ya tafi ɓangaren da Munira inda aka kira ta. Ita ɗin ma dai ƙura mata ido yayi yana nazarin ta, yace, ke ina son gaskiyar lamari akan maganar ‘yar uwarki. Ke kaɗai ce tare da ita a cikin gida, don haka ke ce a bar tuhuma. Ki faɗa mini gaskiya tsakaninki da Allah, idan kika ɓoye min baki ɓoye wa Allah ba. Hawayen da ya zubo mata ne tuni suka ƙara sintiri a fuskanta. Ganin hakimi fitowa ne kawai bai yi ba, ya ce mata, Munira, ke ce kika kashe ‘yar uwarki ko? Amma ta gama fahimtar ya fi amanna da cewar ita ɗin ita ta kashe ta. Cikin wata irin murya ta ce, wallahi tallahi Abba, ba ni na kashe ta ba, duk da kasancewa ta a cikin gida tare da ita. To sawa kika yi aka kashe ta kenan? Hakimi ne ya jefo mata tambayar da ya mugun girgiza ta. Da sauri ta girgiza kai, wallahi ba ni da hannu a cikin kashe ta. Ajiyar zuciya ya kafin ya kalli Dadi Kabiru, tunda dai dukansu sun ce ba su da hannu, mu ƙyale su, yan sanda a kai su kotu kamar yadda kawai suka ce. Idan muka je kotu gaskiyar lamari zai fito, Allah ya kyauta. Daga haka ya miƙe ransa a ɓace, baya son abin tashin hankali. Ya san a halin yanzu ana zuwa kotu kamar sunansa ya zamo ya zagaye duniya kenan da shi da iyalansa. Mami kan hankalinta a tashi take, tana kallon Abba da yake fatali da kayan ɗakinta. Wallahi sai kin bar min gidana, sai kin bar min gidana, matuƙar kika zamo silar da na rasa Ammar da Munira. Ban taɓa ganin uwa irin ki ba mai fallasa sirrin 'ya'yanta. Ke da kanki kika zamo silar da za a kashe 'yarki har lahira, sha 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 mara hankali. Yana fita yana ta bambamin faɗa, kada ki kuskura na dawo na tarar da ke a gidana, da ke da zancen ki.
Da ke da zumuncin da yake tsakaninmu na iyayen nan namu, to wallahi ya daɗe bai ɓaci ba, sai dai zumuncin ya wargaje har ƙarshen duniya. Mami Turus sai ta zauna kan gado ta fashe da kuka, bata tun kuka, tunaninta ɗaya, wannan mutumin ya yake so ta yi ne a rayuwa? Ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta idan ta tuno za ta rasa 'ya'ya har biyu waɗanda ta mallaka kamar yadda ya faɗa. Gwanda kawai shi ɗin ma zai iya aure, idan kuma ya aure tabbas zai iya hayayyafa. Ita fa gaba ɗaya mahaifar aka cire mata. Kuka take yi tana nadaman abin da ta yi, ta haɗa kayanta ta tafi da su cikin akwati wadda ya zamo dole za ta bar gidan tunda ya riga ya faɗa mata haka. Shikenan ta yi uku babu ko ɗaya, ba ma biyu ba, babu aure babu ‘'ya'ya, ƙarshen ta ma ita da farin ciki dai har ta mutu ta huta. Kuka sosai ne ya ƙwace mata a daidai lokacin da Momi ta shigo ɗakin Turusai a bakin ƙofa, ganin inda ɗakin ya yi kaca-kaca ta ce, "Lafiya Dija?" Nan ta gaya mata yadda suka yi da Abba, tausayi ne ya kama ta. To me yake so kenan da wannan baiwar Allah ta ji, da wanne za ta ji? Kama ta ta ce, "Babu inda za ki tafi, ba za ki je gidanku ba, tashi mu tafi gidana ki zauna, yaranmu kuma za su zamo firi da yardan Allah." Allah ya sa, ta amsa hankalinta a tashi ta tattara suka tafi gidan Mami. A gefen Abba ko yana fita ko je samar wasu Amar lauyoyin da za su kare su a kotu, inda ya sanar wa lauyan nan komai ya suke mishi kuɗi don a dage a wanke su daga laifin da ake tuhumar su. Za a fara shari'a ranar 12 ga watan 7 2020. Don haka gabaki ɗaya hankalin Abba kacokam ya koma kan shari'a. Mami da Momi kuwa kullum sai sun kulle kansu a ɗaki suna kuka na sakamakon abin da suka aikata, suna tunani na hukuncin da zai zo musu daga ranar da kotu ta yanke musu hukunci. Sun yi bankwana da 'ya'yansu, lokacin da kotu ta yanke hukunci a kashe su, ya za su yi kenan? Tunanin wannan labari da zai zo musu ne suke kulle kansu a ɗaki. A wannan lokaci labari ya riga ya baza dangi ba kaɗan ba, abinka da ɗan adam. Jama'a da dangi da dama sun fara Allah wadai da aika-aikar da Munira da Amar suka aikata, ciki kuwa har da Munir ma, domin kuwa ya samu labari kwata-kwata bai ƙaryata zargin da ake musu ba, don dama zuciyar shi tana ƙirƙiro masa labarin ƙarya. Wai haɗa baki suka yi suka kashe ta domin akwai alamun suna son junansu don su mallaki juna. Kai fa kaji zuciya da sake-sake. Aisha kuwa kullum sai ta yi kuka da tunanin ina ma ita ma ta gama karatunta ta zamo cikakkiyar lauya, da ita ce za ta tsaya wa 'yar uwanta kuma amintacciyanta, ba za ta amince sun aikata abin da ake tuhumar su ba da yayanta guda. Gabaki ɗaya ita da Mamma kuka suke, sun hana kansu sukuni koyaushe suna tunanin Munira da Amar yayansu. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, a ranar da za a yi zaman kotu na farko, jama'a sun hallara a kotu ba kaɗan ba, wasu da dama, wasu daga waje suka zo suka tsaya saboda kotu ya cika maƙil babu wani wuri. Abin har mamaki ya bani lokacin da na ga mutane, na san wasu da gulma ne kawai ta kawo su domin jin ƙwaƙwaf. Gefe guda kuwa yanda na hanga na hango su Sadiq namiji su ɗan Salma, ga su maman Yusuf Waliyullah an zo gulma. Audu da Audu ma ba a bar su a baya ba. A ɗaya ɓari kuwa na hango su da Una, yayin da ga Tasu ne angon Hajara ma kai gefe guda kuwa ga Salisu angon Lawiza da Aisha a gefe suma. Yayin da a gefe guda kuwa na hango yaya Habu angon Hajara tare da Diksa, su ma ba a bar su a baya ba. Yan uwa makil sun cika kotu gaba da baya. A gefe guda na hango Mami da Momi fuskokinsu cike da tashin hankali. Aisha kuwa ko zuwa ma bata yi ba sakamakon ba ta son ganin shari'ar din. Ajiyar zuciya na sake lokacin da na ji ana sanarwa ga alƙali ya shigo. Shiru ne ya fara baƙuntar kotun ɗin sakamakon bayyanar alƙali a kujeran zamansa. Ba da ɓata lokaci bai buga tebur gulman da ake a kotu, alamar lokaci yayi da za a fara gudanar da shari'a. Jama'a da dama da suka ce kotu. Alƙali ya gyara zaman gilashin da ke idonsa ya fuskance su, sannan ya ce, "Ina magatakarda?" Da sauri ya miƙe ya karanto shari'ar da alƙali zai saurara a ranar bayan ya kai gaisuwa. Wannan kenan. Bayan magatakarda ya kai gaisuwa ya karanto shari'a ta farko wadda za a fara saurara. Shari'a ta farko da za a saurara shari'a ce ta wata kishiya da kishiyarta, wadda kishiyarta da ciki, sakamakon hakan ne ta yi mata shegen duka sanadiyar da matar ta haihu ɗan babu rai saboda lokacin haihuwarsa bai yi ba. Shari'a ta biyu da za a saurara kuma ita ce na wani dattijo ɗan shekara 60 da ya wata yarinya 'yar shekara 11 fyaɗe bisa tilasta mata da ya yi.
Ko ta shiga ɗakinsa ko ya kashe ta. Ƙarshe dai fyaɗe ya mata saboda ya baɗa mata hodar Iblis inda ya samu damar yin aika-aika a kanta. Shari'a ta uku da za a yi kuma wadda za a saurara, wani miji ne da ƙanwar matarsa da ake zargin su da kashe matarsa sakamakon son junansu da suke yi a ɓoye tun kafin a yi auren yayar da mijinta. Sai bayan auren ne aka tsinci gawar matan da tsohon ciki a ɗakinta. Likita kuma ya tabbatar da poison ɗinta aka yi, ƙanwar ta ce a gida sakamakon mijin yayar da ya yi tafiya, don haka ake tuhumar su da kashe matar ɗin. Gaba ɗaya kotu ta fara kaurewa da ƙananun magana sakamakon jin shari'o'in da za a yi manya ne, jama'a da dama sun yi Allah wadarai. Su kuwa lauyoyin sun yi Allah wadarai da halin jama'a, lauyoyi kuma suna nan. Alƙali ne ya tsawatar kafin a samu nutsuwa, aka yi shiru. Daga bisani ya kira lauyoyin shari'a ta farko, aka yi shari'a, sai dai ba a samu gamawa ba sakamakon rashin ƙwararan shaidu da ba a yi ba, aka dakaka aka ɗaga wannan shari'a. Shari'a ta biyu kuma an yi nasarar yanke ta domin dattijon banzan nan ya tabbata da ƙarfi ya yi mata bayan ya baɗa mata fauda. Ɗaurin rai da rai aka yi masa a gidan yari sakamakon mummunar aika-aikan da ya aikata wa yarinyar nan akan tilas ba bisa amincewarta ba. Daga ƙarshe aka fara gabatar da shari'a ta uku ta Munira da barista Rabi Umar Abdul. Ita ce lauyan da Abba ya ɗauko mai kare masa 'ya'ya. Kasancewarta ƙwararriyar lauya a wannan fanni, ana ji da ita kuma sosai. Haɗaɗɗiya ce, kyakkyawan barista ce ta fito sanye da farin gilashi a idonta, doguwar mace ce mai kamala da ƙwarjini, ta kai gaisuwa gaban alƙali sannan ta gabatar da kanta a matsayinta. A ƙarshe ta ce, "Ni ce lauyar da zan kare wacce ake ƙara, wato Munira Ahmad Hakimi." Alƙali ya ɗan yi rubuce-rubuce sannan ya bata damar zama. Daga nan ne wani lauya namiji ya taso daga cikin lauyoyin da suke wurin ya miƙe tare da cewa, "Sunana barista Sadiq Isa Abubakar. Ni ne lauyan da ke kare wadda ake ƙara, wato Amar Kabir Hakimi." Daga ƙarshe lauyoyi biyu suka miƙe, mace da namiji, suka gabatar da kansu. Lauyoyi ne da suke wakiltar iyayen wacce aka kashe. Kotu ne ta samu buƙatar tana buƙatar shiru bayan an fara fafata shari'a. Alƙali ya ba wa lauyoyi wacce ake waɗanda aka kashe ɗaya daga cikinsu ya fara gabatar da aikinsa. Ta kan Amar aka fara, cikin isa lauyan yake kallonsa, "Amar Kabir Hakimi sunanka yake ko?" Amar ya ɗaga masa kai, zuciyarsa na masa wani irin suya, wai yau shi ake zargi da kashe matarsa, uwar 'ya'yansa. Abin da yake bashi haushi ma kenan. Lauya ya ci gaba da cewa, "Ita kuma matarka Muniba Hakimi ko? Kenan idan muka yi la'akari da sunanku, za mu iya gane cewa kuna da relation mai ƙarfi tsakaninku. Dangantakanku ta samo asali. Ta ina ya samo asali?" Amar ya rintsa idonsa kafin ya ce, "'Yan maza muke da ita, iyayenmu uwa ɗaya uba ɗaya suke. Asali ma a gidansu na taso tun daga ƙuruciyata zuwa na girma na, mahaifinta shi ya ɗauki nauyin karatuna da komai na wata fannin rayuwa duka." Lauya ya ɗaga kai alamar gamsuwa da abin da Amar ya ce. "A cikin labarin ku an nuna cewa ƙanwar matarka, wato Munira ƙanwar Muniba, tana son kaso mai tsanani. An ba da tabbacin kai ma kuma kana son ta. Har kuma kana tunanin fasa auren yayar ka koma kan ƙanwar. Sai kuma kunya ya hana ka aikata hakan ɗin." Babbar magana. Da sauri Amar ya ɗago ya kai kallon shi gare shi jin abin da ya ce, "Ko ɗaya ban furta ina son ta ba." In dakatar da shi lauya ya, "Ka furta a daren da za a ɗaura auren ka kashe gari da ita a ƙasan bishiya, lokacin da ka ja hannun Munira daga kicin zuwa ƙasan bishiyar da yake cikin gadin ɗin gidanku. Munir ɗan uwanku ya ɗauki komai a lokacin a cikin wayarsa, lokacin ba ku fahimta ba saboda kuna cikin wani yanayi na daban. Kuna wani fili ne a baya da kuka yi nesa da shi sosai. Yana bayan wata bishiya, ya yi muku bidiyo komai da komai, haka zalika ya yi zoomin komai a wayarsa." Amar shiru ya yi domin ba shi da damar ƙaryata hakan ɗin. Yaya zai yi? Lauya ya juya ga alƙali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so a bani dama na saka hoton bidiyon nan kowa ya gani domin ya zamo shaida." Bayan alƙali ya yi rubuce-rubucen da zai yi, ya ɗago haɗe da yin umarni ga lauya hakan ɗin. Aka take aka kawo kayan kallo kotu aka haɗa, sai ga hoton bidiyo ya bayyana tartar. Amar da Munira ji suka yi tamkar su nitse a ƙasa don kunya. Tabbas son zuciya shine ɓacin zuciya, shine ya jefa su a halaka.
Alƙali ya gamsu da wannan bidiyo, sannan ya ba wa Barista Dalhatu damar ci gaba da tambayoyinsa. Ya jefa kallonsa kan Amar, hakan ya sa ga baki ɗaya, wato da baka samu cimma nasara akan fasa aurenka ba da ka ƙudurce ba, shine ka ƙudurce a ranka bari ka kashe ta. Da sauri Barista Sadiq ya miƙe tare da cewa, "Objection, my lord. Ya kamata Barista Dalhatu ya san suspect ake yi, ba wai an tabbatar ba. To don haka ya mai shari'a, a masa magana ya daina ba wa mai laifi laifi alhali ba a tabbatar ba." Alƙali ya amshi ƙorafin Barista Sadiq, don haka ya ce, "To Barista Dalhatu, ka kiyaye." Na gode ya mai girma mai shagwaba. Mai girma mai shari'a, mai girma mai shagwaba. To shi kenan. Barista Dalhatu ya ci gaba da cewa, ya mai girma mai shari'a, wannan kaɗai ya isa ya gamsar wa kotu cewa da sa hannun Amar a cikin kashe matarsa. Alƙali ya ɗaga kai ya kalli Barista Sadiq, "Kana da abin cewa?" Barista Sadiq ya miƙe tare da cewa, "Ina da shi ya mai shari'a." Malam Amar, a lokacin da matarka ta mutu kana gari ko baka gari? Da sauri Amar ya ce masa, "Bana gari." A ina kake lokacin da ta mutu? Ina can Abuja, ina wurin aikin kamfanin da nake ƙoƙarin buɗewa. Cike da gamsuwa Barista Sadiq ya ce, hakan yana mana nuni da cewa a waya aka sanar da kai cewa matarka ta mutu kenan. Amar ya ɗaga kai tare da cewa, ina kwance a ɗakin hotel ɗin da nake kwana da abokaina, aka yi mini waya aka sanar da ni mutuwarta. Abokin naka ya zo wannan kotu? Amar ya ɗaga kai ya ce, ƙwarai ya zo, gashi can. Amar ya nuna Awwal da suke zaune a gefen kotu sannan a saman benci. Alƙali ya umarci Awwal da ya fito ya amsa tambayar Barista Sadiq. Fitowarsa kenan Barista Sadiq ya jefo masa tambaya, da gaske ne kuna tare da Ammar a ranar da aka yi waya aka sanar masa matarsa ta mutu? Awwal ya ɗaga kai, ƙwarai ko ya mai shari'a, muna tare da shi a hotel ɗin Sheraton Hotel da ke a birnin Abuja. Barista ya juya ya kalli mai shari'a. Ya mai shari'a, waɗannan kaɗai ya isa ya sa kotu ta gamsu da cewar babu sa hannun Amar a kisan matarsa a dalilin rasa shi a gari da aka yi a daidai lokacin da matarsa ta mutu. Da sauri Barista Dalhatu ya miƙe tare da cewar, "Objection, my lord." Alƙali ya ba shi damar magana kamar yadda ya buƙata. Wannan kaɗai bai isa ya zama hujjar da za ta gamsar da kotu cewa babu sa hannun Amar a kisan matarsa ba. Domin kuwa ko baya nan zai iya amfani da waya ya saka a kashe ta, ko kuma ya iya sakawa a ajiye mata poison ɗin da aka yi poison ɗinta da shi. Don haka ina da jaya mai shari'a, ko ma'aikatan gidan su ma abin tuhuma ne, domin samun cikakken bayani daga wajensu su waye da waye suka yi shige da fice a ranar da abin ya faru. Daga haka ya zauna, alƙali ya ɗan yi rubuce-rubuce kafin ya ɗago ya kalli Barista Rabi Umar Abdul ya ba ta damar magana. A nitse ta miƙe ta isa inda Munira take. Murmushi ta sakar mata tare da bata ƙwarin gwiwa don ta lura Munira a tsorace take. A hankali ta ce mata, "Feel free, madam, kotu ba lahira ba ce, ki nutsu ki bani haɗin kai." Ta yi magana yadda babu wadda zai ji, ta ce, "Yaya sunanki?" Sunana Munira Ahmad Hakimi. Haka? Munira ta gyaɗa mata kai. An ce lokacin da yayarki ta mutu kina gidanta, za ki iya gaya mana ya mutuwar tata ta kasance? Da sauri Munira ta girgiza kai kafin ta ce, ban san yadda aka yi ta mutu ba. Nan ta ba da labarin iya abin da ta sani daga lokacin da ta tashi ta zo ɗakinta. Barista Rabi ta ɗago kai ta kalli mai shari'a ta ce, ya mai shari'a, da wannan nake gani bai kamata a ɗauki laifin kisan ‘yar uwarta a ɗora mata ba, bisa la'akari da yadda suke matuƙar so da ƙaunar junansu. Dalilin hakan ya sa ta dinga ɓoye son da take wa mijin yayarta a zuciyarta, wadda har sai da ya kai da sanadiyar faɗawa ciwon zuciya mai tsanani. Da a ce son zuciyarta zai sa ta yi haka, da tuntuni tun tana budurwa za ta kashe ta lokacin da take halin matsanancin son shi. Idan muka yi duba ya mai shari'a, babu wani hujja da ya kamata wadda za a kama ta da shi dumu-dumu akan kisan ‘yar uwanta, hasashe ne kawai. Na gode ya mai shari'a. To ni ma duka-duka da wannan nake cewa alhamdulillah. A nan zan huta cikin littafi na 10, sai a min haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato littafi na 11, domin jin yadda za ta kasance. Alhamdulillah, ya kuke tunani shari'an zai kasance?
Za a yanke mata hukunci ko yaya? Shin waye ma ya kashe ta, Amar ko Munira ko kuma wasu? Amsar na littafi na gaba. Sai mun haɗu kawai. Tabbas ko ni kaina na shiga ruɗani a wannan lamari. To waye ya kashe ta? Wani dalili kuma yasa aka kashe ta? A yaushe gaskiyar lamari zai bayyana? Da dai na yi tsammani labarin nan ba zai wuce 10 ko 11 ba, amma ga dukkan alamu labarin nan zai je 13 ko 12 ma. Sai dai kawai in ce mu je zuwa dai kawai mu ƙarisa abin da ya rage. Na bar ku lafiya.